To a gaskiya wannan aiki na wani alheri na daɗe ina yi. Idan aka ce zuciyar mutum mai son abu ce, to sai fa an yi.
Haka.
Idan kana ganin idan ka bayas ko za ka rasa, to ni dai ni nake ganin muhimmancin kyauta ko sadaka. Shi aikin alheri kala-kala ne. Akwai sadaka, akwai kyauta, akwai ihsani. Yawwa.
To Malam Ismaila, na ganka da himilin tarin takardu wanda ga wani littafi ne wanda na ga kamar asa record book, kuma ga wata katon leda a hannunka. Kamar yadda na gani ka ɗauko envelope wacce duk mutumin da ya baka irin tallafin da kake karɓa kana sakawa a ciki. Me hikimar hakan?
To hikima hakan kamar wani sirri ne na wa'annan kuɗaɗe ba za a sa ba su a waje ba, za a ɗan suturta su a cikin wannan envelope a ɓoye. Idan an je wanda za aka ba zai cire wannan envelope ya zare wannan abin da yake a ciki ya saka inda ake son wa'annan kuɗaɗe su taru don a tallafawa da wa'anda suka dace da wa'annan kuɗaɗe da 'yan uwa musulmai masu kishin addinin musulunci wanda suke yaƙar shaiɗan suke ba da wa'annan kuɗaɗe domin neman lada wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ka san daidai girman ka daidai matsayinka. Idan kai kana matsayin ƙarami aka ce ka ba da ₦50 ko aka ce ka ba da ₦100, to an dubi yanayin tattalin arzikin kai a jihun naka. Shi kuma wanda aka ce in ka kai matsayin famana sakatare ko in ka ba da 1,000 a Ramadan na 1440, aka ce bana kuma ka ba da 2,000 ko 3,000 a matsayin kujerar ka dai. Tunda 3,000 nawa ce 3,000 ne a wajena 3,000 ₦30 ce.
Alfabi na kenan. Malam Ismaila, tambaya ta ƙarshe. Wannan kuɗi mun ga irin yanayin mutane da ke karɓar kuɗi a gurin su, kuma gashi da bakin ka ba ka faɗa yanzu. To kuma wa'in irin yanayin mutane ake ba tallafin in aka haɗa?
Buƙata kamar makafi haka. Yawwa, da marayu haka.
To daga ƙarshe, wanne kira za ka yi akan masu mutane akan tallafi irin wannan?
To kiran da zan yi akan mutane su ma da su yi koyi da ni zuwa har lokacin da aikin alheri zai ta faɗaɗa har zuwa 2070.